Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kafin ki je kitso, kafin in kin tsefa kanki zaki kitso, ga abin da zaki shafa a kanki gaba ɗaya ki shafa. Bayan ɗan awa ɗaya haka sai ki wanke ki tafi kitso. In dai maganar dandruff ne, ƙwarƙwata, wacece wacece, warin kai da yawan sa ma kai ruwa da ake, misali wata tana yawan sa ma kai zaka kan yana wari, wasu kuma zaka ga dandruff ne a dankare, wasu kuma ƙwarƙwata ce akan duk gyaran da za a yi. To haɗa wa'annan mayukan ki shafa kafin ki je kitso, kafin ki je kitso da awa ɗaya in kika shafa ki tafi kitso. Abin da za ki haɗa shi ne abubuwa kamar haka. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya ɗora mu a bisa daidai. Idan ya zamanto kuna neman ƙarin bayani akan abin da muke, ga lambar waya nan za ku tuntuɓe mu 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma kowace rana. Idan kuma ya kama kuna son maganin da muka haɗa ne, to shi kuma za ku yi mana text message, za mu ce ku kira mun Allah yadda. Da me da me ya kamata ki haɗa ki sa a kanki kafin ki je kitso? Mai ne na kafin zuwa kitso, mai ne ga sunan ana sayarwa, amma ina ƙara gargaɗin ku, a duk lokacin da za ku sai maganin ku duba masu kyau. Za ku ji farashin ba ɗaya ba ne, da masu kyau da marasa kyau, za ku ji farashin. To a yi ƙoƙari a sai mai kyau. In aka sai mai kyau shine ake samun abin da ake so. Me za ku haɗa? Mayuka ga suna a kasuwa yanzu nan, kina zuwa Islamic chemist za ki same su. Da me da me za a haɗa? Man hulba da man kwakwa, man hulba da coconut oil na ruwa. Shikenan. Ki samu man hulba cokali ɗaya babba, man kwakwa cokali 2 babba, ki gauraya. Kin tsefa kanki, ki ɗiba duk ki caccakuɗa gashin kanki ko ina, ki caccakuɗa ko ta ina ki caccakuɗa, sai ki bar shi, ki sa hula ko kuma ki sa wani abu. Yi awa ɗaya a haka. Bacin ya yi awa ɗaya da ko sha abin ganki, sha abin nan man wanke kanki, ki wanke kai, je ki kitso. A sati sau biyu za ki yi haka. Misali kin yi yanzu, to za ki ɗan ba da kwanaki kamar ɗaya, biyu, uku. A kwana na huɗu za ki tsefa kan, za ki ƙara yi. A sati dai a kwana 7 sau biyu ake yi. Duk wani abu da yake ji na kanki idan bai daina ba, sai ki ƙara yi a sati na gaba shi ma sau biyu. Saboda zafin man hulba shi yasa aka ce a sati sau biyu. In Allah da duk abin da ke cikin kanki, dandruff ne, ƙaiƙayi ne, amosani ne, ko ma menene, ki haɗa wa'annan mayukan, ki tsefa kanki, ki shafa, ki bashi awa ɗaya, ki je ki kitso. Idan kika gwada kika ga yayi, sanar da 'yar uwarki, ku yi ma 'ya'yanku. Allah Ubangiji ya datar da mu, kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar ku manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.